Yace fa qala lahu nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Shehu Tijjani sa'ata ya qazatin, wai a falke ba cikin mahalki ba. Yace ma Shehu Tijjani, to ana shehukal mumiddu, ni a shehin ka mai maka madadi. Luz bi dariqati, yace to luz ka laɓe bi dariqati da dariqata, saboda dariqat ta Tijjaniya kaga ta shi yasa aka ce mata Muhammadiyya, saboda ta manzon Allah ce, tunda shi ma Shehu Tijjani ba shi manzon Allah ya laƙana mai. To shi yasa ya ce to saboda haka, saboda samun wannan sirrin da Shehu Tijjani zai yi, sai Allah ya sa duk sauran waliyan da ya haɗu su ya dai anshi ɗariƙa su, amma duk bai yi tarbiyya cikin kowace, bai yi tarbiyya ga kowane shehi ba, saboda wanga sirrin da Allah ya aje mai wanda yake zai samu nashi madadi ko kuma zai samu nashi sirri daga hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa da manzo Allah ya tashi bashi ɗariƙar sai bayyano mai ya ƙazatan, sai wa'ancan salsalolin da aka amfani da duk wali yake amfani da su, wa'anda an ka samu tun daga manzon Allah, tun daga Sayyidina Aliyu har zuwa ga kowane wali. To sai ya zama na wannan salsalar shi Shehu Tijjani sai Allah ya yanke mai ita, sai manzo Allah ya bayyano mai ya ƙazatan lokacin da zai bashi, sai ya ce to yanzu waccan salsala da wancan tsanin da aka bi ga baki ɗai, kai ba sai ka bi wannan tsani ba, kai ni na baka yanzu kai tsaye. Kaga ashe shi yasa bai yiwa na a haɗa ɗariƙar Tijjani da wata, saboda duk wanda zaka bi to sai ka bi waccan, sai an bi wancan tsanin, wancan salsalar, kila sai an samu shehi kusan 20 da wani abu kafin a kai ga manzon Allah. To yanzu kuma gashi kai ka samu wadda ɗariƙar da daga ka kai ga Shehu Tijjani, duk inda salsalar ka take dai sai dai ka lissafa daga Shehu Tijjani zuwa ƙasa, amma daga an kai ga Shehu Tijjani to sai dai ga manzon Allah. To shi yasa sai an ka samu maimakon irin sauran ɗariƙu, duk zaka ji kowane shehi ko kuma kowane waliyi zai kama baka salsala ta tun daga gare shi har shehi ne, har shehi ne, har aka ga Shehu Junaidu, har aka ga Sayyidina Aliyu, sannan sai kaga sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ko Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani ya kawo ijaza ta wadda shehi ne Shehu Mahmud Kurdi ya bashi na Misra, wadda ta ɗariƙa Khalwatiya. Shi ma Shehu Mahmud Kurdi shi ita ma ɗariƙar da Shehu ma har ya ansa har ya rinka ba mutane ita kahin ya samu ɗariƙar Tijjaniya. To shi Shehu Mahmud Kurdi din shi ma ya ba Shehu Tijjani tashi ijaza wadda shi kuma yake da nashi salsala tun daga gare shi har zuwa ga manzon Allah. To haka nan suke suna da yawa, kila ina ganin sun kai kusan mutum 20 da wani abu. Amma dai tun da cin an ka haɗu tun daga manzon Allah, sai shi ya laƙana masa Sayyidina Aliyu, shi kuma Sayyidina Aliyu ya ba mutum uku, ya ba Hassan al-Basri, sannan ya ba Hassan dan ɗanai, dan Sayyidina Aliyu, sannan kuma ya ba wani da aka ce ma Jamilu bin Ziyadin. To su uku ya ba. To sai amma dai salsalar ta Hassan al-Basri duk kusan ita samu hiyan waliya ka ake da ita. Da Hassan al-Basri an ka taho an haka ga Junaidu. To daga nan mahiyon duk ɗariƙu gaba ɗaya, duk daga nan wajen Junaidu za a ganin sun ka haɗe gaba ɗaya duk mahiyon ɗariƙun. Tunda shi Hassan al-Basri ɗin shi kuma sai yabba Habibul Ajami, shi kuma yabba Dawud Da'i, shi kuma yabba Ma'ruful Karhi, shi kuma yabba Sariyul Sakadi, shi kuma Sariyul Sakadi yabba Junaidu. To daga nan sai an ka ta gangarowa. To amma mu cikin ɗariƙar Tijjaniya ba mu aiki da wannan salsala, saboda samu daga Shehu Tijjani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda fallar da Allah ya ba mu. To sai manzon Allah ya ce mishi Tijjani, to ni a shehin ka daga yanzu babu wani wanda zaka bi da wani madadi gare shi in ba gare ni ba. Kaga wagga falla ba har karama ce ba. Kaga yanzu kamar yadda yanzu Allah ya kawo mu wanga zamani, da kaga duk in kana son sako ya tayi nesa sai dai ka rubuta wasiƙa. In ka rubuta wasiƙa ka ba wani wanda shi kuma ana son kila shi kuma ya tayi, shi ma in bai samu zuwa ba kila sai dai ya ba wani, a dai samu dai can a samu ta kai inda aka so sako ya kai. Yanzu sai Allah ya yanke wannan salsalolin gaba ɗaya da aka yi. In kana son waya sai dai ka kira mutum wanda haka so sako ya kai gare ya kai gare. In ma kallo ne ganin ne haka so in kai ku yi video call kawai ka buga mai yana ganin ka kana ganin ne. Duk dai yadda aka yanzu wancan tsanin da aka bi da yanzu duk halara ta yanke shi. Kaga ashe ishara ce ga irin sirrin da ɗariƙar Tijjani ta samu. Yace bila harajin, kuma yace wanga sirrin da manzo Allah ya bashi wa Tijjani, yace kuma bila harajin ba tare da kunci ba, duk zaka samu sirrin da aka bi da a samu, zaka same shi bila harajin ba tare da kunci ba, wala atizalin kuma ba tare da ƙaurace wa mutane ba. Ba a cewa in kana son ka samu fatahi, kana son ka shiga ka samu sirrin halara, ka samu sirrin Allah, sai dole ka koma daji ka bar zama cikin mutane, saboda yawan cuɗanya da halku yana hana ma gane Allah. To yanzu duk an ban wannan.
Manzo Allah ya lamunce ma Shehu Tijjani. Haka nan wa kasratu ijtihadin, kuma ba tare da yawan ijtihadi ba, ba sai ka ɗauki wani ijtihadi mai tsananin wahala ba, a ce kila a ce kullum kakka kuskura ba ka kwanta sai ka yi salati 12,000 misali, ko kuma a ce kullum sai ka yi raka'a 50 sannan ka kwanta da nafila, ko a ce kullum sai ka yi wasu dai manyan ijtihadi masu wahala waɗanda waliyan da suka yi kafin su samu su kai ga sirrin da suka biɗa. To duk wannan yanzu cikin ɗariƙar Tijjaniya manzo Allah ya lamunce mashi Tijjani ce duk ba tare da wannan wahala ba.